Wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka domin ganin 'yan uwanmu da suke wannan ɓangare na Gombe, wanda alhamdulillah ina ga wannan shine karo na farko da muka taɓa zuwa, wanda ya kasance shekara da ya kai 20 kan muna wannan yawon. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan waje. Sannan kuma insha Allah malama za ta mana nasiha akan tarbiyya, musamman da ya shafe mu mu mata da kuma 'ya'yanmu. To in Allah ya yarda, akan wannan topic ɗin malama za ta mana lecture. Allah ta'ala ya yassara mata. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأحييكم بتحية إسلامية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Litinin, watan Ramadan mai albarka yana da kwana 22, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, ya dace da ranar 1 ga watan April, watan huɗu a ƙidayar shekarar 2024. Mun zo wannan masallaci mai albarka cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara, ya kuma yarda ya sauƙaƙa mana, ya kuma haɗa mu da waɗannan fuskokin 'yan uwa namu masu albarka da alkhairi insha Allah. Ba don komai ba sai mu tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da wannan maudu'i wanda yake da muhimmanci ga kowa, babba da yaro, mace ko namiji, wanda kuma kusan kowa ya sani, sai dai kawai domin tunatarwa, saboda umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka yi tunatarwa, lalle haƙiƙa tunatarwa tana amfanar mu'minai. To kamar yadda malama, Allah ya saka mata da alkhairi, ta faɗi cewa za mu yi magana akan abin da ya shafi tarbiyyar mu mu mata da kuma ƴaƴayenmu. Saboda haka baki fita daga cikin maudu'in nan ba, kamar yadda ni ma da nake faɗa ban fita daga ciki ba. Balma ina roƙon Allah ta'ala ya sanya abin da zan faɗa ya zamo ni ce farkon wacce za ta yi aiki da shi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi waɗanda suke wato ɗaukan abu ba tare da sun yi aiki da shi ba. Ya ce mathalul ladhina hummilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. To ba ma fata, ba ma sha'awa Ya zamana cewa mun zamo kamar jaki da kayan teki, ba abin da zai amfane shi a ciki. Don haka ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala taufiƙinsa a kaina da ku. Ɗan uwa, al'amarin tarbiyya al'amari ne babba mai muhimmanci a cikin addinin nan, domin aiki ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzanni don su yi shi, da nassin Alƙur'ani da kuma nassin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ta'ala ya ce shine ubangijin da ya aiko manzansa da shiriya da addini da shiriya, ya tashi, shine wanda ya tashi wato manzo a cikin wannan al'umma, al'ummar da ta kasance wato ba ta rubutu ba ta karatu. Duk wanda ya karanta tarihin Larabawa ya ji abin da aka faɗa na cewa su al'umma ce wanda ba sa rubutu ba sa karatu. Da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su na hikima akan harshen su ne da kuma wato cikin kwakwalensu da kuma cikin kirazansu. Daga cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su na hikima, Balarabe zai iya dafa wato bango na jikin Ka'aba ya zazzago waƙa wacce ke cike da hikima, baiti 100 zuwa 1000, kuma ba ya shiryo shi ne daga gidansa ba, a nan inda yake yi a nan yake kullata, kuma a ciki ba za a ji kafiya ta sauya ba, sannan ba za a ji wato wazanin waƙar ya saɓa ba. Wannan hikima ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su. Saboda hakan nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya tashi annabi a cikinsu irinsu, wato ya aiko shi domin me? Domin ya zo ya karantar da su kuma ya tsarkake su, wa yuzakkihim, ya tsarkake su. To wannan shine maganar tarbiyya ta shiga. Kafin zuwan musulunci, al'umma ta kasance a cikin jahilci, a cikin ruɗani, a cikin rashin sanin abin bautawarta, a cikin rashin sanin ita kanta wato al'ummar menene matsayinta, a cikin rashin sanin daga ina ake kuma ina za a je, duk ba su san wannan ba. Kai har da wanda suka wato jahilci sanin matsayin mace a cikin addini, a cikin wato rayuwa gabaki ɗaya, suna zaluntar ta, domin lokaci ne da suke masa take da cewa almulku liman qahara, kawai duk wanda ya fi ƙarfi sai ya zalunci. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko wannan manzon da wannan alkhairin da wannan hasken, wannan alƙur'ani din da wannan shirya. Saboda haka ya raba su da jahilcin rashin sanin abun bauta zuwa ga ilimin tauhidi, su san Allah Tabaraka wa Ta'ala, su kaɗaita shi a cikin bauta, kada su yi shirka, kada su haɗa shi da komai. Ya raba su da wato jahilci na wato abubuwan da suke yi na zaluntar kawunansu da kuma zaluntar waɗansunsu, zuwa ga haske da shirya na addinin musulunci, har sai da zukatansu Allah ya haɗe su. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa allafa baina qulubihim, Allah ne ya haɗa zukatansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Inda a ce kai zaka kashe duk abin da yake cikin ƙasa, ka mallake shi kuma ka kashe shi dan ka haɗa zukatansu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ba za ka iya wannan ba. Allah Maɗaukakin sarki shine da halitta, shine da sanin halitta, shine kuma ya iya haɗa wato kalmominsu duk da saɓanin da suke da shi a tsakaninsu na wannan lokacin, suka dawo. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, suka dawo suka zamo wato ƴan uwan juna. Kai har ma ya zamana cewa a cikin su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabe su da cewa suna ma fifita junansu akan kawunansu, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Da ba su samu tarbiyya ba, lalle da ba za su aikata wannan ba. Wanda da yake ƙoƙarin ya cinye naman ɗan uwansa, ya yaƙe shi, ya kashe shi, ya gadar wa ‘'ya'yansa da jikokinsa da zuriyarsa gado. Mutum fa zai mutu, amma dan bala'i yana wasiya cewa gidan wani akwai yaƙi a tsakaninmu, kar ku bar shi, kar ku yafa jini, kar ku yi kaza. Yana gadon musu da wannan. Yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa su, ya sanya su har ya zama na cewa ɗaya ba zai ƙoshi ya rufe ƙofa alhanin yana shakka cewa ko ɗan uwansa yana jin yunwa ba.
Yau ya zama cewa ɗayansu yana iya wato ɗaukan kuɗi ya je ya biya wa ɗan uwansa bashi, shi nasa ya haƙuri har sai lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi sannan ya je ya biya. Saboda me? Saboda tarbiyya da sauran abubuwan da suka yi na fifita ƴan uwansu akan kansu, kamar yadda muka ji lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, ya rinka haɗa ƴan uwantaka ta addinin musulunci tsakanin wane da wane, kamar yadda ya haɗa misali ɗaya, ya haɗa Salmanu da Abu Darda. Sai da ya zamana cewa wato sahabban nan sun samu tarbiyya a gurin manzo sallallahu alaihi wa sallama, har za su iya bayar da gidaddajinsu gare su, su zaɓi ɓangaren da suke so, su bayar da matansu gare su, su zaɓi wacce suke so, sannan kuma su sake ta ta idda su aura. Sannan dukiyarsu ba tare da wani munafunci ba, ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, da jarinsu da abin da suka mallaka su raba daidai su ba su. Duk me ya kawo wannan? Duka saboda tarbiyya. To a daidai lokacin da ake yin wannan, ƴan uwa, za mu ce to mu ƴan uwa mata ina matsayinmu? Wallahi ƙafa da ƙafa. A nan ne ƴan uwa ake cewa whatever man can do, a woman can do better. In dai a cikin addini ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba. A cikin addini a nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala iya yadda mace da namiji su yi ƴan tsere, domin dukkan wato abin da namiji zai yi na alkhairi, mace ma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai toshe mata ƙofa ba. Ayar innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har izuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, ta isa wato hujja a gare mu. Sannan da hadisin da wata mata ta jagoranci sauran mata, ba akan wato ta zo ta ce ai mu muna faɗa da maza ba, ba akan ta zo ta ce ai mu maza duk sun samu matsayi a cikin wannan gwamnati, mu kuma har yau ba mu ji ana rabon wato namu matsayin ba, ba akan ta ce mu daga yau mun yi tawaye, mun daina zama mu ta musu haife haife, ba irin wannan ba. Wallahi akan ya za a yi maza sun samu aljanna, to ya za a yi mu kuma mu bi su. Abin da ta zo kenan, ta ce ya Rasulullah, ni yar aike ce, jakadiya ce ta mata zuwa gare ka, domin mun gani cewa galabana alaikar rijal, mazan nan sun rinjaye mu, suna tare da kai, sun yi imani, su fita yaƙi tare da kai, su yi sallah tare da kai, duk wani abu ya Rasulullah da ka ce sai su amsa, mu kuma muna can a zaune. Faj'al lana yawman min nafsika tu'allimana mimma 'allamaka Allah. Da ma ka sanya mana wata rana irin abin da kake ba su na ilimi, na wato sanar da su hukunce-hukuncen addini, to mu ma ka sanar da mu ya Rasulullah daga abin da Allah ya sanar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai kore ta ba, bai tozarta ta ba, bai ce ai mata wato ba za su yi ilimi ba, ai mata ba za su yi karatu ba. Domin duk lokacin da aka ce mata ba su da tarbiyyar ilimi, ba su da tarbiyyar karatu, to wanda ya hakan ba wanda ya zalunta face sai kansa. Domin nan ne ita mace idan bata san ubangijinta ba, to ba za ta yi wa shi namijin da'a ba a matsayinsa na uba ko matsayinsa na miji ko matsayinsa na ɗan uwa. Domin dawa wane ne ya isa ya ce ma ɗan adam yayi yayi ko ya bari ya bari? Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya halicce shi. To ba a kai ta inda za ta san Allah Tabaraka wa Ta'ala din ba, ba a kai ta inda za a karanta mata haƙoƙi wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ba a kai ta inda za ta ji wannan ba, wa bil walidaini ihsana, ba a kai ta inda za ta ji wannan ba, ba a kai ta inda za ta ji wa wasainal insana ba, ba a kai ta inda za ta ji ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa ba, ba a kai ta inda za ta ji walil rijali alaihinna daraja ba, duk ba a kai ta ta ji wannan ba. To ta ina za ta girmama namijin? Ta ina za ta masa biyayya? Ta ina za ta yi zaton cewa za ta samu aljanna a ƙarƙashinsa? Babu, ba za ta sani ba, domin shedan dai ba zai bata ta sani ba. A cikin abubuwan da zai mata na batarwa kuma dama zai nesanta ta da wannan ne. Saboda me? Saboda dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana a ranar Idi ya yi wa'azi, ya sauko daga mumbari, ya gangaro, ya taho daidai inda mata suke. Bilal yana riƙe da wani mayafi, sai yake cewa tasaddaqna ayyu ya ma'asharan nisa, ya ce ku mata ku shiga taitayinku, ku rinka sadaka, ku rabu da kansar ruwa, ku taimaki addinin ku. Ma'ana kenan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ku daina wato barin wato abin da ya shafi addini, kuna koma kuna sharholiya a wajen zannuwa, kuna ya tseren wance ta daura kaza ni ma sai na daura, a wajen takalma, a wajen yari da sarƙa, a wajen fentin gida, a wajen furnitures, a wajen kaza.
Amma a batun sallah, ya zan yi in yi sallah, in koyi sallah, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, ba abin da ya shafe ku. A wajen azumi ba ku san wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara ɗamararsa ba, yana wato naɗe shimfiɗarsa ba, ballantana kuma wanda yake koma bayansa, ba ku san wannan ba. A wajen aikin hajji ba ku san cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce khuzu anni manasikakum, ba ku san wannan ba. To kun ga akwai matsala kenan, akwai matsala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya amsa wannan mata, yace ishtami'ina yawma kaza wa kaza, ki je ki isar musu, ku zo ku haɗu ranar kaza da ranar kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya jagoranci ya koyar da mata. Ashe kenan ƙalubalen wanda duk zai tauye ko matarsa ko ƴarsa ko ƙanwarsa game da sha'anin wato abin da a cikin sa rayuwa take, shine sanin addini. Ko bawan Allah wato Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ya masa rahama, da ya zo wato yayi jihadi, daga cikin abin da aka kalubalance shi shine aka ce wai yana haɗa maza da mata a wajen karatu. Wanda a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mun sha mu ji sahabiya ta rawaito hadisi ta ce ina sahun da yake bin sahun maza. Ga hadisi ƙarara, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni ina nufin in tsawaita sallah, amma sai in takaita saboda jin kukan yaro da abin da uwa take ji idan yaron ta yana kuka. Domin Allah tabaraka ta'ala ya ce mana shi manzo sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim, ra'ufur rahim. To dan tausayin nan sai ya takaita, ya fasa tsawaita sallah, ya tausaya mata. Sannan ga hadisan da irin su Rubayya bintu Mu'awis cewa sun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a fagen jihadi, irin su Ummu Atiya, aka ce me kuke yi? Suka ce kunna nudawul marda, duk wanda ya ji ciwo mu muke kawo masa first aid, mu masa abin da ya zama na taimakon gaggawa. Saboda haka ba za a ba ƙaramin ciwo ya zama babba ba, mutum ba za a sare shi shikenan a bar shi jini ya tsiyaye har ya mutu ba. Za mu masa abin da za mu masa ɗaurin da zai koma fagen jihadi. A ƙara ganin aukin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tare da shi. Shi kuma dama yana tsakiyar fagen fama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana ratsa inda wani yake jin tsoron ya je, yana cewa annan nabiyya la kazib, annabi na Abdul Muttalib, ni ne annabi babu ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib. Saboda haka nan tace wannan shine aikin mu. Ashe kenan mata ba a baya aka bar su ba, kuma mata ba su zama suka nemi su zo makaranta wai dan su samu kwali da za su rena mazaje, ya zama na cewa wai ki shiga gidan aure baiwar Allah, maimakon ki kyautata niyya, ki shiga da tarbiyya cewa innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana auna su ne da niyoyinsu. Wanda ya shiga gidan aure da niyyar ibada ya je, wadda ta shiga gidan aure da niyyar ibada ta je, har abada ba za ta yi daidai da wacce take tada kafaɗa take jin cewa ai kwali kaza gare ni, ko na digiri ko na masters ko na PhD, da na ji ɗan dugu-dugu, me ya mini zafi, ko an tara Kano da shi, watsarwa zan yi, sai in taho, sai in zo in aiki, sai in kaza, sai in kaza. To dama tun da kika shiga da wannan niyyar, ta ina shedan ba zai rinka zugo ki yana zugo shi ba. Su ko waɗannan bayin Allah, wallahi su sun yi wa musulunci shiga sojan badakkare kenan, mun zo sai dai mutuwa. Saboda haka su babu wani tunani a cikin zuciyarsu sai menene Allah tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda da shi. Mu yi wato rige-rige da mu anan, ba ma wai ka faɗa da ka faɗa ba, a yi rige-rige ma. Menene zai nuna mana haka? Irin matsayin da Nana Khadija, Allah ya yarda da ita, ta ɗauka, wanda saboda taimakon addinin nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya manta ta. Ta ya ma za a yi na manta ta? Domin ta bani lokacin da mutane suka hana mini, ta taimaki addini lokacin da mutane suka yi duki, suka yi rowa da kuɗaɗensu. Ta karɓi addinin nan, ta zama ita ce ma farkon wacce ta karɓi addinin nan, kuma ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ƙarfafa masa gwiwa cewa ba fa gamo kai da aljanu ba, wannan wato abin alkhairi ne, bari ma in ɗauke ka in kai ka wato fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ta kai shi gurin Bahira, ya gaya masa, ya bashi labari, yace hazan namusul lazi nazala ala Isa, ya tabbatar shi, yace laitani kuntu jada'a hina akhrajuka qawmu, qala aw mukhrijiyahum, qala lam ya'ti ahadun bimisli ma ji'ta illa udiya. Wannan karfafawa ce daga gurin mace wacce ta shiga gidan aure da niyyar ibada, wacce ta shiga gidan aure da neman yardar Allah. Domin matar da ta je gidan lahira da certificate ɗin gidan aure, Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za ta shiga aljanna. To ke da kika shiga da niyyar cewa in kin ji ɗan dugu-dugu irin wannan yanayi, ko yanayin corona, ko yanayin cashless, ko wani abu, musibu ga su nan dama ƙarshen zamani ka kiɗa illailul muslim, shikenan ke zaki fanɗare, ke zaki fito, ke zaki kaza. To waɗanda suke yi kuwa suna zuga mu, suna mana wane ne, dan Allah sun an koma gurin su, me suke ba mu? Wani magani suke mana? Suna maka, suna mu mata, in tambaye mu dan Allah, da ni da nake magana nan da ku, ku gaya min duk wanda suke zuga mu na daga Yahudawa da Nasara da sauran kafiran duniya da suke zuga mu, suke cewa wato mu fito mu yi fito na fito, mu yi kafaɗa kafaɗa da maza. Duk inda duk kujerar da namiji ya samu, ke ma dole ya zama na sai kin samu. Amma ba sa magana cewa mu zauna a gidan aure, mu samu ciki, mu yi renansa, mu haihu, mu yi tarbiyyar 'ya'yan nan. Wannan wani abu ne da zai ba mu aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za su tunatar da mu wannan ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: "Iza sallatul mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'alaha wa hafizat farjaha, ila la hadkhul janna min ayyi abwabin shi'ti." Hadisin Muslim. Za a ce wa mace idan ta je da certificate huɗu, kuma babba ciki darajar gidan aure ne, cewa ta yi ibada, ta yi azumi, ta kiyaye farji, tunda tana da aure, bata zama ta yi amfani da waya ta wajen, wato kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa wala mutakhizi akhdan, bata nemo wasu, wato ta yi kawance da su, alhanin su maza ne, jinsin su ma ba ɗaya ba ne ba, ta kulla alaka da su. A duba wayarki a ga ga ta mai raken unguwarku, ga na mai nama, ga na mai yalo, mai kifi ga lambarsa, mai kati ga lambarsa, mai gyaran wuta ga lambarsa, tela kina da guda 70 duk a jikin lambar wayarki. Da Allah ta ina zaki kima a gurin mijinki? Ballantana kuma wato ki kima a wajen sauran mutane. Sannan irin wannan shine zai baki kije da wancan certificate din da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa hafizat farjaha wa ata'at ba'alaha, ta biyayya ga mijinta. Miji duk inda ikai wato da abin da kike ganin ke saboda wannan zaki rena shi, wallahi Allah ya riga ya halicce shi da kishi da kuma san matarsa ta zamo mai kamewa. Saboda me? Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. A cikin hadisi kuma sai manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa salasatun la tus'alu anhu, mutane guda uku kar ka tambaya game da su. Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, ya ce ma'ana kar ka tambayi meye sababin halakar su, ga sababin halakar su karara. To daga ciki hadda matar da miji yake mata komai gwargwadon ikonsa, in yana da shi yayi, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda bai da hali ya zo ya kawo miki gero ko ya kawo miki dawa, amfanin sana'a kenan. Ƙalubalen iyayen mata, a madadin ku rinka kashe kuɗi na bala'i a wajen dinner, a wajen wane ne dai, mene Mother's Day, waye kaza. Ke in ma kina kyashin ba za ki biyo wa namijin ba dan shi ba ɗanki ba ne, to ita ƴar ki mata jarin arziki mana, ki mata wani poultry na kaji, in ba su siyi ba sa ciwo. Ko ba gaskiya ba ne ba ƴan uwa? Ko an ci akwai asara. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai yanka rago ko akuya ko tinkiya ba, duka rabarwa. Nana Aisha ta ce wannan layya haka ca nake layya za mu cinye ne mu da mu iyalanka, sai karfata ce ta rago. Yace to ai za ta tashi a lahira, karfatar ce ma ba za a samu ba. Ashe kenan idan kin gina yarki kin bata abin sana'a, to kin ce kenan kar ta rinƙa miki je ki dawo, ko wani ɗan keken ɗinki, ko wani injin saƙa, ko wani abu. Amma abin takaici, abin bakin ciki, kamar duk gaba ɗaya an haɗe mu an maida mu wawaye. Sai mu kai 'ya'ya mun gama kashe kuɗi a gidan biki da nuni da riya da waye, kuma ba mu da ladan komai. Dan duk wanda ya riya, as-sum'atu da jiyarwa da waye, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man samma'a samma'ahu Allah. Duk wanda ya abu dan a tafi ana cewa he kaza, a nuna a media bikin yar gidan wani waye kaza, ya ce haka lahira za a yi masa, ba shi da ladan komai. Amma da a ce wani ƙoƙari kika gina yan nan, kika koya mata sana'a, kika kai ta da ɗinki, kika ce ke ba fa Allah ta'ala ne ya ce wa in ka je gidan miji dole sai ka yi aiki ba. Shi kanshi zaman gidan auren aiki ne. Dan Allah yanzu kuna tsammani idan aka ce dukkanin mu sai mun yi aiki, wai za a zauna lafiya? Maza a waje, mata a waje, manya a waje, yara a waje. Haba jama'a, ai dole ko ba komai ma dole san duniya ya shigo mu. Domin waɗanda kike aikin nan tare da su ba fa mala'iku ba ne. Aƙalla ko da iya mata ne, za ki rinka ganin waccan da ƙaƙƙararren les, waccan da shadda, waccan da kaza, waccan da bai. Ki fara rena naki, ki fara rena namijinki, ki fara rena matsayin da Allah ya baki. Kuma Allah ne yake liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Wanda yake da wadata ya ciyar a cikin wadatarsa, wanda kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kuntata masa arzikinsa, Allah ya ce yi daidai gwargwadon yanda na bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah da kansa subhanahu wa ta'ala, Allah mai rahama, Allah mai jin ƙai, Allah mai adalci, yace ba na ɗora ma rai sai abin da za ta iya. To in dai kina irin wannan, to sai an zo an tafiyar da tunaninki, an sa miki azababban san duniya. In har wato kamar yadda Laraba suke cewa man jalasa janasa, duk wanda ka zauna wallahi yana sai da kanwa, ba sai ka faɗa ba kanka zai yi fari. Zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. In matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsarkin halinsu da nagartarsu da cewa su ne mafiya alkhairin mata, Allah ya ba su certificate ɗin yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhu, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Amma tare da wannan da yake ɗabi'a mutane ne Allah halice su irin mutane da suka baro garinsu suka zo garin da wato ake irin fito na fito da maza, Madina. Haka Sayyidina Umar ya bada hadisin, ya bada labarin hadisin, yace mu a Madina mace salin alin da miji ya faɗa sai ta ce an gama baban bebi. Ba wai angon wata 7 da kwana 10 ba, iya dan shikenan dan watannin farko kin yi biyayya, daga nan kin fitsare ya rinka mamaki kamar an sauyo ki. Ba fa irin wannan ba ƴan uwa jama'a, magana nake akan tarbiyya ko ai dole a taka tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Yawwa, ku yi haƙuri ko da maganganun da na faɗa ba su yi yanda kike so ba, to in dai na ce Allah ne ya ce kika koma kika ga hakan, manzo ne ya ce kika koma kika ga hakan, kamar yadda wata mata ta zo ta ƙure Ibn Mas'ud take cewa wai ya zaka ce mu daina haɗa gashi, ba za mu gayu ba, sallah ta zo, ya ba za mu ba kaza kaza, kace a cikin Qur'ani ba ce ni ma hafiza ce ban gani ba. Yace hadda taki kwa gangaran ce ko kuma dai ya dai ya dai, tace ta gaske ce. Yace to ki je ki ƙara karatu. Ta koma ta da tace ban gani ba. Yace to Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, man yuti'ir rasul faqad ata Allah. To shine kuma yace wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba kowane abu ne yazo a cikin Alqur'ani ba. Allah ya biyo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hikima da zai rinka fassara Alqur'anin. Sahabban da suka kasance Larabawa tantagarya, amma abu zai shige musu duhu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasa yayi bayani sannan za su gane fassararsa. Yace to shine yace mana la'anallahu alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima wal mutafallijat. Yace to yanzu kin yadda ko baki yadda ba? Tace a na yadda, saboda su masu tsananin bi ne ga wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba su yadda da su saba masa ba, saboda sun san duk wanda ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar tafarkin Allah, wanda duk ya bar tafarkin Allah kuma ya san makomashi. Bayan Allah irin wannan shine zamu yi haƙuri mu ji ko da ba haka muke so ba, kuma mu sabon wa zuciyarmu, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Domin ita rai innan nafsa la'ammaratun bisu, zuciya za ta rinka ziga ki, za ta rinka umarta ki, za ta rinka saka ki. To in dai ba kina wato dawowa kina sauraron Alqur'ani, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, kina sauraron hadisai zance mafi daɗi ba, wallahi shi zai saita ki a hanya. Amma in dai kika dogara da digirinki da masters ɗinki da PhD ɗinki da a'a kin shiga ƙasashe kin yi yawace yawace kin waye kin ga kaza a gurin waye kin waye, amma babu ƙala lawa babu ƙala rasul, to babu mamaki mai sauƙi ne kafofin ki su zame. To bari in dawo mana mu ji irin yanda wato ake ɗaukan ɗabi'u ba tare da an farga ba. Sahabbai suka dawo Madina, sai suka haɗu da mutanen da su kuma wato mazan nasu mijinta ce ne ko mijin kafinta ce. To inda ma akan abin da Allah ya yarda da shi ne ba matsala bane ba, amma miji ya faɗa a ce ba za a yi ba, wallahi bai yi ba. Ai masu magana suka ce wai ko a gidan sabo akwai babba, ko ba haka bane ba? To kuma ina ga a gidan shari'a. Saboda hakan nan suka fara ɗaukan irin yanayinsu da ɗabi'unsu da halayensu. To kun ji fa tarbiyya yanda take. Duk inda kai kai da tarbiyya, to kar ka rinka abota sai da waɗanda za su taimaka maka a kan tsayuwar tarbiyya nan. Domin ita tarbiyya in an fara ta ba a daina ta har a haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala ana tare da tarbiyya. Haka Allah yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato na alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz. Idan ba a yi riko da su ba sai a zame. To me ya faru? Suka fara gani, suka fara sha'awa, suka fara gayawa mazajen su mu ma fa ai mana kaza da kaza. To hatta kai har matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma Allah ya yarda da su ya ƙara musu yarda.
Su ma suka gani suka fara sha'awa, kuma babu wani abin zargi. Lalle dukkan rai tana son wani abu wanda yake mai kyau da kyalkyali da sauransu. Kada ma mu mata da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya halicce mu da irin wannan sifar. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Yawa, mu in za a yi gwabza shine muke gudu, amma in dai batun kwalliya ne, in mace ta shiga kanti, wala in baka yi mata bayani ba sai ta wuce azahar ba ta san lokacin sallah ba, tana ta ɗauke ɗauke, tana ta duba duba, tana ta tsince tsince, ta manta ma yau ita ce da kunu, ita ce da kosai, ita ce da in ta shiga kanti. Yan uwa, da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Saboda me? Saboda tsabar kwalliya da kyale-kyale. Kuma ƙananan mu da manyan mu, yanzu yarinya ki yar shekara 2, yar shekara 3, wallahi zaki ga tana matsuwa, tana ɗaukan madubi, tana ɗaukan kwalli, tana nuna miki alama, ki sa mata jambaki, ki sa mata kaza waye. Haka Allah ya halicci ɗabi'a. To dan haka ashe iyayen mu'mina in suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna so, ba wani abu ba ne ba. Amma me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa? Daga ciki akwai wanda wata rana yake gaya wa Nana Aisha, yake cewa ya Aisha, ma ana fi dunya illa karakibin istazalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Yace Aisha, ni fa ban zo dan in tara duniya ba. Ni misali na da duniya kamar mutumin da yake matafiyi ne, a cikin tafiyarsa sai ya dan zo ƙarƙashin wata bishiya ya huta a inuwarta. Kin ga ba zai baje kaya ba tunda ba iya nan gurin ya zo ba. Saboda haka sai ya tattara, bayan dan jima ya huta ya tattara ya ƙara gaba. Saboda haka da matan suka zo, wannan tace tana son kaza, wannan tace tana son kaza, sai ya ce musu to sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya. Allah madaukakin sarki ya ce to in fa sun zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira, to shikenan, to su zo fa za a ci gaba da zama, kuma sannan sun dace. Amma idan fa suka zaɓi duniya, duniya ce a gabansu, to wannan kuma Allah Maɗaukakin sarki bai aiko manzo domin ya tara wannan ba. Saboda haka sahabbai matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, iyayen mu'minai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da Nana Aisha, ya shiga ya karanta mata ayoyin da suka zo cikin suratul Ahzab. Tace na zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira. Tace ya Rasulullahi, yanzu da akan wannan ne ma zaka ce in je in yi shawara da iyayena? Akan Allah da manzansa da ranar lahira sai na yi shawara da iyayena? Ta nuna cewa ita mai hankali ce, ta nuna cewa ita mai imani ce. Dama Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa innal ladina amanu idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Duka mai imani, ko da shaiɗan ya zo ya shafe ka ko ya fusata ka, ya sa ka fushi ko wani abu, da an tuna maka Allah zaka da ka daidaita. So shi yasa za mu ga sahabbai duk sun siffanta da irin wannan ɗabi'a. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda, duk da ɗabi'arsa ta fushi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ko hanya ba sa haɗa da shedan, da ya ba wa sahabbai certificate yake cewa arhamu ummati bi ummati Ababakar wa ashadduhum fi dinillahi Umar. Duk dai ya faɗi darajojinsu. To Sayyidina Umar ɗin, wato tare da haka aka ce wa kana waqafun inda kitabillah, ya zama mai tsayawa ne in dai an ce aya ta ce, wallahi ya aje fushinsa ya jifa da shi mil 12 London, ba zai tafi akan wannan fushin nasa ba. Shi yasa wata rana da wani dan majalisarsa ya shigo masa da wani irin balarabe na ƙauye wanda su ba sa tauna magana. Shaida ce da take nuna kenan cewa duk ƴar birnin da ta zauna ba ta yi karatu ba, to gaskiya ta ci amanar zamantakewa ma, domin yana nuna duk ɗan birni ya fi kusa da karatu. Saboda haka sai irin ya ce ya shiga, shi bai san me zai yi ba, yana ce ya shigar da shi majalisa, ya shiga da shi, sai ya kama gaya wa shugaba Amirul Mu'minin maganganu. Saboda me? Wataƙil bai samu tarbiyyar harshe ba, amma inda ya samu tarbiyyar harshe, to ko inna sam'a wal bashara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, ta isa ta riƙe shi. Amma ina ya faffaɗa masa maganganu, ya ce ai baka ba mu kyauta, ka riƙe kuɗi, ka ƙanƙame hannu, ka yi kaza, kai kaza. A ƙarshe sai na Umar ya fusata. Saboda me? Saboda shi fa ko har dabba yana ba ta haƙƙinta. Yana cewa idan har dabba ta yi tsautsayi ko ta tuntuɓe ko ta taka ƙaya, ni Allah zai tambaya. Kun ga kenan Sayyidina Umar ba titin mutane ba, har dabbobi ma yana gyara wa hanya. Saboda me? Saboda shimfiɗa adalci. Kuma ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Amma tare da haka da ya fusata din, sai shi wani dan majalisan ko wani daga cikin su ya tashi ya ce, ya karanta masa aya, yake cewa khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Shikenan ya ce to ba matsala, ya ce a masa alheri ya tafi, amma raka shi har garin nasu. Haka aka yi, aka wuce da shi. Me ya jawo wannan? Tarbiyya ce. Saboda haka ƴan uwa, mu yi tarbiyya saboda ƴaƴanmu su zamo masu tarbiyya. Duk uwar da ta zamo mai tarbiyya, to.
To ba ma sai an tambaya ba 'ya'yanta na da tarbiyya. Ke ba ma sai kin haihu ba, ko wasu Allah ya baki riko kika musu tarbiyya, za su zama alkhairi gare ki. Domin manzo sallallahu alaihi wa sallama da ya auri na Aisha radiyallahu anha, wadda ta taho daga gida na imani, tunda babanta shine farkon wanda ya imani a mazaje, ba kakanta yayi imani, babarta ta yi imani. Saboda haka ba wanda ya isa ya zo ya samu mu zagi uwar mu'mine. Mun san ta samu tarbiyya, mun san ta samu tarbiyya ta ruhi, ta aqida, ta jiki, ta hankali, ta komai ta samu wannan tarbiyyar. Ta zo kuma ta ƙarasa samun tarbiyyarta a gidan nubuwa, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ya mata tarbiyyar da ba ta jin wani abu na ƙyashi, irin abin da wasu suke gani ko suke ji wai ƴan ubanci, babu shi. Ta ɗauki ƴaƴan ƴar uwarta Asma, ta rungume su, ta tarbiyyantar da su, ta karantar da su, ke kya ce ita ta haife su. Sai ga sun zama manya-manyan malamai a duniya. Duk inda karatunsu ya shiga yanzu yana koma alkhairin zuwa ga Nana Aisha radiyallahu anha wa arda, domin ita ce malamin su. Ko nan muka zo dan kusa-kusa da mu na tarihi shekara 200 200 da wani abu, tarihin bawan Allah mujahidi Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu wa arda, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya mana arzikin samun sa a cikin ƙasar mu, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa abun fa da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa mutane duk daidai suke, kamar mushiyun, kamar ƴaƴan kum daidai suke. Yace la farqa bainal ajami wal arabi, babu wani bambanci tsakanin wannan balarabe ne, wancan kuma ba balarabe ba. In ku akwai bambanci sai na takawa, kuma Allah shine yafi mafi sani da wanda yake shine mai takawa. Saboda haka shi baki, shi zamu iya cewa dan Afirka, dan ƙasashe, dan yankin mu, kai dan ƙasar mu ma, Niger da Nigeria. Allah tabaraka wata'ala ya taimake shi ya tashi yawan wannan jihadi, to bai bar mata ba. Har zargin da aka masa ma sai ya ce ɗalibansa da ya karanta, domin ilimi ba a ruwarsa, ya ce ba ni da lokaci, ba shi amsa Abdullahi, ba shi amsa shaƙiƙinsa. Nan da nan ya ɗauko da hikima da fasaha irin yadda aka yi musu baituka na aka nuna cewa an zarge su, wanda da ba ilimin nan da ita waƙa ce za ta yaɗu, sai a rinka cewa ga masu haɗa maza da mata, waye kaza kaza. Wallahi a haka ya mayar da raddi da irin wannan. Ya ce to ina maka nasiha ya kai ɗan uwa, mu mun ji abin da kace, kai ma saurari namu. Ya kawo baituka ya ce wannan fa wata larura ce fa guda biyu ta haɗu, wadda dole a ɗauki mafi sauƙinta, shine da abin mata da jahilci su shiga wuta, da kuma a karantar da su suna bayan maza, kuma da shiga irin ta shari'a. Wanne ne yafi sauƙi? Saboda haka shi mai sauƙin muka ɗauka. Shi Allah tabaraka wa ta'ala da ya aiko da addinin nan da maza da mata ya saukarwa. Saboda haka ko dai ya zama namijin zai ɗauki karatun ya je ya kai wa matar, irin yadda sahabbai suke yi, hatta bayan su duk suka zama malamai. Mun ga isar jariya wacce baiwa ce amma tana da ilimi. Yace ko kuma ba haka ba, ku dawo ku bar su su zo mu karantar da su tare da mazan, amma akwai hijabi a tsakaninsu. Me ya faru? Wanda zai nuna mana kenan cewa su sahabbai, ko da zamu ci a lokacin su ba irin a ce makaranta aji aji, to su sun ɗauki nauyin da mu yanzu ba za mu iya yi bane. Ga wani sahabi ya zo ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama wato kukan damuwa ta ishe shi akan ya maru wata. Ku ji fa tsarkin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Bai wasa ce ya mare ta, amma ya kasa sukuni saboda yana tunanin kada Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaye da shi. Kuma ba haka kawai ya mare ta ba, yace ya Rasulullah, ina da baiwa ta yi sakaci, kyarkeci ko kura ta cinye akuya ko ta cinye rago, ta ban haushi da ta zo ta gaya min, nace ke dai lusaranci ki bari har dabbobi na abin nan zakanya ko kura ta cinye. Ya mare ta mari ɗaya ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce zo, je ka zo min da ita, itini biha. Da ya zo da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ƙara maganar rago ko tinkiya ba, ko ya aka yi kura ta zo, ita kura ba shari'a a kanta. Saboda haka na Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya gaya mata abin da ya fi muhimmanci a rayuwarta, ya ga shin ta san haƙƙin ubangijinta ko kuma sai haƙƙin ubangijin da yake wato dilin da ita na nan rayuwar duniya kawai, na amana amana uban ɗakin ta shi ta sani, amma ubangijin da ya halicce ta bata san haƙƙinsa ba. Sai yake ce mata ya jariya, aina Allah? Qalat fis sama. Ta nuni zuwa sama, ta ce Allah yana sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ana, ni fa wane? Qalat anta rasulullah. Tace kai manzon Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli sahabin nan ya ce itiqaha fa innaha mu'mina. Yanta ta domin ita mu'mina ce. Yanta ta domin ita mu'mina ce. Anan zamu ce kenan ilimi ya yanto ba, ya yanto wacce take baiwa.
Ilimi shine sama da komai bayan Allah, domin da shi Allah ya siffanta kansa. Saboda haka dole mu yi karatu, kuma karatu don mu yi aiki da shi, kuma don mu tsira. Shine asalin abin da yasa ake yin karatu. Don a ilimi a rabu da jahilci, a nemi yardar Allah kuma a tsira. Shine dalilin karatu. Duk wata manfa'a da ka samu a bayan wannan, kamar yadda malamai suke cewa ribar kafa. Amma asalinsa domin mutum ya rayu akan ilimi, ya san Allah tabaraka wataala, ya san abin da Allah madaukakin sarki ya umarni, ya san wanda ya hani, ya samu ya tsira a gobe kiyama. Ranar da yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Misali na ƙarshe da zan kawo shine misalin wato baiwar da Nana Aisha ta ‘yanta ta. Ita ma baiwa ce wanda yake nuna mana ba su ba, ba matansu ba, bayansu ma duk suna karatu. ‘Yan uwa, ƙalubalen mu, ko muna son mu tarbiya, wallahi in ba karatu ba za mu iya tarbiya ba. Saboda haka ƙarshe sai ki zo ki bar ɗanki da tashar TV ya kalli, tun yana kallon tashoshin kunanan har ya koma yana kallon tashoshin wato miyagu, dan su ne miyagu. Yawwa. Yahudawa da Nasara, a koya masa iya shege, a koya masa kafirci ma kuma a TV ɗinki, tunda ke ma kanki baki san me ya kamata ki kalla ba. To dole ne mu karanta, mu san me ya dace mu, me abin da bai dace mu ba, me haƙoƙin ƴaƴanmu a kanmu na wato mu kula da tarbiyyar su, mu kyautata musu suna, sannan mu kula da wanda za su karantar da su da ladubban su, sannan mu fi damuwa da abin da yake shine a'ala, ma'ana aƙidar su. Kaki yadda ki kai ɗa inda za a lalata miki aƙidarsa, ya tashi gashi nan a cikin masu sallah amma aƙida irin ta kafirai, in ba a yi sa'a ba ma har ya je ya haɗu da waɗanda suke musun samuwar Allah ma, iyazan billahi. Kin ga ai an yi asarar haihuwa, kuma da sababin watakila abin da ke kika kasance kina yi na sallama shi ya shiga gidan kura ya faɗa na akuya, wai ai namiji ne, wai ba matsala. Ai in dai zaki adana mace, namijin ma kamun shi ki adana. Namiji ba shi da zai riƙe ki, in bai samu tarbiyya ba, in ya samu matarsa wallahi sai ya tsallake boda. Shikenan ki riƙa jin aiki a cikin waya, mama kin ji alert? Eh na ji. To shikenan, ya ƙara gaba. Dan abin da kike so ki gan shi na qurrata ainihin liwa laka, in dai kaga ɗanka idan ka ya sanyi, ke ba za ki samu wannan ba. Saboda me? Saboda shi yana ga alaƙa ki da shi shine ya baki ki sai shinkafa. Yau in azumi ya zo a ƙara miki da na gero da tsamiya. Wannan ba haka ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Duk abin da yake ma'arufi ne kai wa iyaye, kuma ko da sun kasance kafirai, ina kuma ga mu'minai. To menene labarin ko kissar da zan ba da a gurguje saboda lokaci shine wato wata baiwa ce ana ce mata Barira, sai iyayen gijinta suka ce ta sun rubuta mata mukataba, in ta samo wannan kuɗi za su yanta ta. Ta zo ta kawo kuka gidan manzo sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin irin halinsa na umarni da wato kyakkyawa ya ce Nana Aisha ta siye ta. Nana Aisha tana siyanta sai ta ƙara ta yanta ta. Saboda haka ba wai ta ɗauko ta ne ta zo ta rinka mata wanke-wanke, shara, ta ci gaba da bauta ba, ta yanta ta. Ta ce ah to tunda na sami yanzu yanci, to shikenan ni ba zan ci gaba da zama a hannun bawa ba. Mijin nan ina son ta kamar tashin hankali. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ji labari sai ya zo ya same ta. Ya ce to ke Barira ba kya koma Mugisi ba? Me zai nuna mana Barira tana da ilimi, tana bibiyar duk abin da iyayen gijinta suka zo suka koya gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, tana bibiyar karatun. Irin aikin yan midiya na ƙwarai, idan aka yi wa'azi a can ƙauye a cikin bukka, amma za su ɗauko shi su yaɗa ma duniya. Wannan kuma wato sai ya zama kenan suna da ladan dukkanin wanda ya ji da kuma dukkanin wanda ya aiki da shi insha Allah. Allah ka kyautata mana niyoyinmu da halayenmu da ɗabi'unmu. To ta zama cikin irin wannan, ta yi amfani da karatun da iyayen nata suke koya mata. Ta ce to ai na ji cewa in misali ni na sami yanci sai na ga dama zan zauna da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je biku, sai ta ce ya Rasulullah a ta'azani li, domin ta san biyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama dole ce. Ta ce umarni ka bani ya Rasulullah in koma, in umarni ka bani ba musu yanzu ma sai in tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma ana ashfa'u, ina neman masa biko ne. Qalat la hajata li fihi. Tace to ba na san shi, na sami yanci in zauna a hannun bawa, ba na san shi. In ta zauna a hannunsa fa in ta haifi ɗa bauta zai, dan kai ki ga laifinta. Yau kai ki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je neman bikonta kuma bata dama aka bata. Wannan ne ya nuna musulunci shine addini na gaskiya da ya ba mu yanci, ba waɗancan kururuwar waɗanda za su ba mu yanci amma tsiraici suke ba mu ba.
Wallahi ko dabba da za ta samu dama, in an sa mata tufafi za ta so. Amma mu ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki ya sauka mana da tufafi, amma maƙiyanmu waɗanda Allah ta'ala yake cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, suna sa mu zama mun cire, mun fito a tsiraici, mun zamo kamar su, domin dai a yawaita waɗanda za su shiga wuta. Da yardar Allah ba za su ga wannan rashin tarbiyya ba. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka ba mu ikon yin tarbiyya, ka ba mu ikon tarbiyyantar da waɗanda ka ba mu amanoni a hannunmu, sannan kuma ka sa ya zama mun yi haka saboda kai, don neman yardarka. Allah tabaraka wa ta'ala, ka sa ya zama sanadin tsiranmu. Ina mai faɗan wannan da cewa duk abin da na faɗa daidai daga datarwa Allah tabaraka wa ta'ala ne, wanda kuma duk kuka ji na yi kuskure, wannan daga takaitawa ta ne. Ina roƙon gafara Allah. Wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da malama ta faɗi, wanda ta yi kuskure Allah ta'ala ya sa kada mu ɗauke shi, wanda kuma ta yi daidai Allah ta'ala ya sa duka gaba ɗaya mu yi amfani da shi, mu kuma samu ladan baki ɗaya. To ban sani ba ko akwai tambaya kafin mu tafi. Akwai mai tambaya? Kada ku damu da mazan nan, ku ce ba sa nan kawai. Ku ce kawai ba sa nan ku tambayan ku. Akwai mai tambaya? To insha Allah, ina ga insha Allah duk mun fahimta. Allah ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka ji. To insha Allah anan muka zo ƙarshen wannan lecture ɗin. Malam ya ce mu faɗa muku insha Allah daga wannan shekaran, duk wani shekaran da ya ci gaba da zuwa, in Allah yadda za a ci gaba da zuwa yin wannan lecture. Kenan automatic za a rinka saka ku a timetable, ba sai an sake tura application zuwa Da'awa a Relief Organization ba. So daga wannan shekaran insha Allah kullum za a yi timetable, kawai za mu kira wakiliyar ku ta gaya mana topic ɗin da take gaya kamata kuke buƙata, sai insha Allah sai mu saka ku a cikin timetable in Allah yadda. Allah ya kai mu da rai da lafiya. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.